Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da Juma'a a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji rikici ya barke tsakanin wato Afghanistan da Pakistan, inda suke kaiwa juna hare-haren jirage marasa matuƙa. Amurka ta umarci ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar da ba sa ayyuka na musamman da su fice daga Isra'ila. A Najeriya kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanya ranar zaɓen shugaban ƙasa na 2027.
An sami kiraye-kiraye daga al'umma na a duba yiwuwar canja wa'annan kwanakin, kuma sai shugaban ƙasa ya sa hannu wa sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026, so shine ya tilasta wa hukumar ɗan yin sauyi wa ranakun.
Har ila yau a fagen siyasar Najeriya, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Ko menene dalilin sa na ficewa daga jam'iyyar adawa ta PDP?
Mutum ne wanda yake da abu wanda ya yi an zo an gani, dole ne za a neme shi ko ta ina. So idan sun neme shi, sanan jama'an shi sun amince akan cewa eh, mu yi haka din, ba zai ki maganan jama'ar shi ba, domin ya san cewa ga mafita ma jama'arsa.
Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ƙwato motocin da ta ce na gwamnati ne daga hannun wasu tsofaffin kwamishinoni da suka yi murabus bayan sauya jam'iyya da gwamnan jihar Kano yayi, amma za mu fara da labaran duniya tare da Raliya Zubairu.
Rundunar sojin Pakistan ta ce ta kai wa sansanonin sojojin Afghanistan 22 hari a ƙazamin faɗan da ya ɓarke a cikin dare. Wani kakakin rundunar sojin ƙasar ya ikirarin cewa an kashe jami'an Taliban da mayaka kusan 300, yayin da asarar rayukan da aka samu daga ɓangaren Pakistan ɗin ya kai 12.
Around 2 in the morning, the sounds of aircraft
Wakilin BBC ya ce da misalin ƙarfe 2 na asuba, jiragen saman yaƙin Pakistan sun riƙa shawagi a sama kuma an ji karar fashewar bama-bamai. Tun farko ministan tsaron Pakistan ya ayyana cewa ƙasarsa ta shiga yaƙi da Afghanistan bayan jiragen yaƙin Pakistan suka kai wa birnin Kabul da Kandahar hari. Pakistan na zargin Afghanistan da ba da mafaka ga mayaƙan da ke shirin kai hare-hare a kan iyaka. Rotani sun ce Turkiya da Qatar da Saudiya na tattaunawa da ɓangarorin biyu. Amurka ta umarci ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar waɗanda ba sa ayyuka na musamman da su fice daga Isra'ila. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan tattaunawar da aka yi tsakanin Amurka da wato Iran, wadda ake kalla a matsayin wani yunkuri na ƙarshe na kaucewa yaƙi tsakanin ƙasashen biyu kan shirin nukiliyar Iran. Shugaba Trump ya sha yin barazanar amfani da ƙarfin soja idan har ba a cima matsaya ba, inda Amurka ke ƙara yawan sojojin da ba a taɓa ganin irinsa ba a yankin Gabas ta Tsakiya a cikin tsawon shekaru. A wani labarin kuma, ƙasashe irin su China da India da Canada sun yi kira ga 'yan ƙasashensu da su gaggauta ficewa daga Iran saboda barazanar barkewar yaƙi. Ghana ta ce an kashe 'yan ƙasarta 55 yayin da suke yi wa Rasha faɗa a yaƙin da take yi da Ukraine. Ministan harkokin wajen ƙasar ya ce an yi amanar cewa 'yan Ghana 272 ne aka ɗauka aiki domin su yi wa Rasha faɗa. Wannan dai shine adadi mafi girma na asarar rayuka da aka tabbatar daga wata ƙasar Afirka da ya shafi yaƙin. An kuma ba da rahoton mutuwar wasu 'yan ƙasar Afirka ta Kudu biyu da kuma wani ɗan ƙasar Kenya. Ukraine ta ce 'yan ƙasashen Afirka fiye da 1,000 ne aka ɗauka domin su yi wa wato Rasha faɗa, kuma galibi ana yaudarar su ne da aiki. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce sun gano wasu manyan kaburbura guda biyu kusa da birnin Uvira da ke gabashin ƙasar. Yankin a baya dai ya kasance ƙarƙashin ikon ƙungiyar mayaƙan 'yan tawaye na M23. Gwamnan lardin kudancin Kivu ya ce an gano gawawwaki akalla 171 a cikin ramukan.
The provincial governor says the victims may have been targeted on suspicion.
Wakilin BBC ya ce gwamnan ya kuma ce watakila an kashe mutanen ne saboda ana zargin su da nuna goyon baya ga sojojin gwamnati ko mayaƙan sa kai da ke mara gwamnatin ƙasar baya. Kawo yanzu dai ba a tabbatar da sahihancin zarginsa ba.
Shugaban jam'iyyar Green Party ta Birtaniya ya yaba da wato nasarar da jam'iyyarsa ta samu a zaɓen cike gibi, yana mai cewa wannan ya buɗe sabon babi a harkar siyasar Birtaniya. Zack Polanski ya bayyana nasarar jam'iyyarsa ta farko a zaɓen a matsayin barazana ga jam'iyyar Labour mai mulki a Birtaniya. Ɗan takarar jam'iyyar mai matsanancin ra'ayin riƙau ya tura ɗan takarar jam'iyyar Labour zuwa matsayi na uku. Shan kayan da jam'iyyar Labour ta yi a Manchester ya ƙara matsin lamba ga Prime Minister Keir Starmer.
There are people within his party who think he could be in denial about such a significant loss.
Wakilin BBC ya ce akwai mutane a cikin jam'iyyarsa da ke tunanin watakila Prime Minister ya ɗauki shan kayan a matsayin wani abu da bashi da muhimmanci. Sai dai ana ganin wannan sakamako wata alama ce ta wargajewar tsarin jam'iyyu biyu na Birtaniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar sojin Pakistan ta ce ta kai wa sansanonin sojin Afghanistan 22 hari a ƙasamin faɗan da ya ɓarke a cikin dare. Wani kakakin rundunar sojin ƙasar ya yi ikirarin cewar an kashe jami'an Taliban da mayaka kusan 300, yayin da asarar da aka samu daga ɓangaren Pakistan ya kai 12. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoton. Ƙungiyar Taliban ta ce ta kai gwamman hare-hare ta sama a wurare da dama a Pakistan, inda wata majiya mai kusanci da gwamnatin Taliban ta shaida BBC hare-haren an kai su ne da jirage marasa matuƙa. Wani sojin Pakistan shi ma ya tabbatar da jirage marasa matuƙa da Taliban ɗin ta harbo sun fada wurare uku, ɗaya makaranta a talarin soji da ke Nowshera, ɗaya kuma a makarantar soji da ke Abbottabad, sai kuma wata makarantar firamare da ke Swabi. Pakistan ɗin da ya ta yi ikirarin ta kai hari sau 22 kan Taliban, to amma BBC bata tabbatar da wannan ba. Da asibahin yau Juma'a ne da ya rahotannin barkewar rikici tsakanin Pakistan da Afghanistan ya fara fitowa. To amma wata majiya ta ce tun ƙarfe 8 na daren jiya Alhamis aka fara rikicin a iyakokin ƙasashen biyu da suka hada da gundumar Nangarhar da Nuristan da Kunar da Khost da Paktiya da Paktika, kamar yadda sanarwar da Taliban ɗin ta fitar ta bayyana. Ita ma Pakistan ɗin ta mai da martani ta hanyar kai hare-hare Afghanistan da suka hada da arewa maso gabashin gundumar Khyber Pakhtunkhwa. Ko da sanyin safiyar yau ma dai Islamabad ta kai wani harin inda suka fada birnin Kabul da wasu garuruwa da ke bakin iyaka. An kuma samu barkewar wani fadan a iyakar Torkham wadda ke tsakanin Peshawar da kuma Jalalabad, kamar yadda wani ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na AP da ke wurin ya bayyana. Mai magana da yawun Taliban Zabihullah Mujahid ya wallafa sako a shafinsa na X cewa ƙungiyar ta kaddamar da hari kan sojin Pakistan a Kandahar da Helmand, ko da yake daga bisani ya goge saƙon. Ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya ayyana gagarumin yaƙi maras shamaki kan Afghanistan. A ɓangare guda kuma ƙasashen Turkiya da Qatar da Saudiya na tuntuɓar ɓangarorin biyu domin kwantar da tarzomar, yayin da China da Iran suka yi tayin shiga tsakani domin cimma zaman lafiya. Tumadala, yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta a ƙasar ta sanya sabbin ranakun gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da kuma na 'yan majalisun tarayya da na jihohi na shekarar 2027. Hakan na zuwa ne mako 2 bayan da hukumar ta fitar da jadawalin zaɓen na farko, wanda ya sha suka daga bangarori da dama, da aka shirya yi a ranar 20 ga watan Fabrairu da kuma 6 ga watan Maris ɗin 2027. Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓen, ta kuma yi wa Aisha Aliyu Ja'afar ƙarin bayani kan sabon jadawalin zaɓen, amma ta fara ne da bayyana dalilin sauya ranakun.
Kamar yadda muka sani, kullum hukumar zaɓe tana amfani ne da dokoki na zaɓe da dokoki na ƙasa da kuma tanade-tanade na zaɓen gurin gudanar da ayyukanta. Amma ranar da shugaban hukumar zaɓe a makon da ya suka gabata ya sanar da jadawalin zaɓen shekara ta 2027, ya sanar wa manema labarai cewa an yi amfani ne da dokar zaɓe na shekara ta 2022 kamar yadda ya tanadar aka saka wannan jadawalin. Ya kuma sanar masu cewa akwai kwaskwarima da ake yi wa dokoki na zaɓen wanda yake gaban majalisa. Idan har shugaban ƙasa ya sa hannu aka samu wasu sauye-sauye, to za a iya samun wannan canji ɗin. Baya ga nan, kwanakin da aka saka na wancan jadawalin sai ya zo cikin Ramadan.
So an sami kiraye-kiraye daga al'umma na a duba yiwuwar canja wa'annan kwanakin. Hukumar zaɓe kuma hukuma ce da take sauraron koken jama'a, sai ta duba wannan koke da al'umma suka kawo, kuma sai shugaban ƙasa ya sa hannu wa sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026, wanda shi ne hukumar za ta yi amfani da shi wurin gudanar da zaɓen shekara ta 2027 ɗin. So shi ne ya tilasta wa hukumar ɗan yin sauyi wa ranakun gudanar da zaɓukan.
To kamar a yanzu waɗanne ranaku ne aka sauya da za a yi zaɓukan?
Yanzu an saka ranar Asabar 16 ga watan Janairu na shekara ta 2027 akan ranar da za a yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya. Sai kuma ranar ran Asabar 6 ga watan Fabrairu na shekara ta 2027 akan ranar da za a yi zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu na jiha. Akwai kuma lokaci da aka ƙayyade domin jam'iyyun siyasa su gudanar da zaɓen fidda gwani. Shi kuma daga ranar 3 ga watan Afrilu zuwa ranar 30 ga watan Mayu na shekara ta 2026 da muke ciki. Akwai ranar da aka buƙaci koko lokaci da aka ƙayyade domin jam'iyyun siyasa su fara yaƙin neman zaɓe da kuma lokacin da za su dakata. Shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya za su fara yaƙin neman zaɓe ranar 19 ga watan Agusta. Sai kuma gwamnoni da 'yan majalisu na jiha za su fara yaƙin neman zaɓen su ranar 9 ga watan Satumba na wannan shekara da muke ciki, za kuma su tsaya sa'o'i 24 ga zaɓe kamar yadda dokan ya tanadar.
To ganin cewa babban zaɓen za a yi na kamar za a ce ƙasa da shekara guda, shin wannan bai saba dokar zaɓe da ta ce ya kamata a sanya zaɓe kwanaki 360 kafin ranar zaɓen ba?
Eh, kamar yadda na faɗi, a sabon dokar zaɓe da aka sa wa hannu akwai sauye-sauye na yadda hukumar zaɓe za ta ke gudanar da ayyukanta. Ɗaya daga ciki har da shi wannan batu da kika yi na kwanaki 360, yanzu ya koma kwanaki kada ya gaza kwanaki 300. So duk wani lokaci a cikin wannan kwanaki 300 hukumar zaɓe tana da daman ta fitar da jadawalin zaɓen.
Hajiya Zainab Aminu kenan mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya. To da yake mun yi batun zaɓe, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Dokar zaɓen Najeriya da aka yi wa gyaran fuska ta 2026 na ci gaba da janyo gunaguni bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba mata hannu a makon jiya.
Mu muna jin shakka, wane ne yake da hurumin ya ce babu intanet a waje? Saboda haka wannan sakamakon zaɓe daga wannan rumfa ba za a iya aika shi ba ta intanet.
An ƙara wa ita kanta INEC power, an ƙara ba ta dama bayan kuɗi da aka ƙara mata, wanda yanzu za su samu kuɗin aiki kafin wata 6 kafin zaɓe.
Waɗanne sabbin sauye-sauye ne dokar ta ƙunsa? Kuma ta yaya dokar zaɓen za ta taimaka wajen inganta zaɓuka a Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a shirin Ra'ayi Riga na wannan mako, wanda aka riga aka naɗa.
To sai ku kasance da mu a yau Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin sauraron wannan shiri da aka riga aka naɗa. To har yanzu muna kan batun siyasa a Najeriya, inda gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya sanar da sauya sheka daga wato zuwa jam'iyyar APC a hukumance. A jawabin da ya yi wa al'ummar jihar a yau Juma'a, gwamnan ya ce ya ɗauki matakin ne tare da duka mambobin majalisar zartarwarsa da manyan jigajigan jam'iyyar adawa ta PDP. Matakin gwamnan na zuwa kuma kwana 2 bayan kakakin majalisar dokokin jihar Bathiya Wesley ya fice daga PDP tare da wasu mambobin majalisar 13. Da haka dai yanzu jam'iyyar ta APC ce ke da iko da jihohi 30 daga cikin jihohi 36 da ake da su a ƙasar. Mr. Humwashi wato Wonosiku shine daraktan watsa labarai a fadar gwamnan jihar Adamawan, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Idan dai kana Najeriya kuma kana ɗan jarida, ka san cewa shi mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi abin a zo a gani a Adamawa, da duk inda aka bashi aiki ya yi shi yadda ya kamata, kuma.
Kowa ya yabe shi da yadda yake abu. Sai aka wayi gari mutane suka neme shi a ce ya kamata yanzu fa mu yi seti, mu nemi inda gwamnati na center take.
Waɗanne mutane kenan?
Mutanen shi.
Magoya bayansa kenan?
Masoyansa, eh. Sai kuma aka wayi gari shi kuma bai tashi kawai ya ce zai yi wani shawara haka ba, ya yi yawo ya nemi shawarwari daga mutane. Idan ka lura, satin can da ya shige ma mun yi ta zuwa local government tour, muna maganganu da mutane, ana consultation, yaya ne mu je wannan wuri ne ko dai kar mu je. Mutane kuma sun amince mishi, sun ga kuma abin da ya yi. Mutanen su APC ma sun ga abin da ya yi, sun san cewa yi wannan mutum asset ne mana. Inda aka sami muka sami kanmu kenan a yau, ya ga ya kamata mu yi abin da duk zai sa mutanen state nashi su ji daɗi, shi ma ya ji daɗi.
To kamar waɗanne dalilai ne shi kansa da kuma waɗannan magoya bayan nasa da kace sun ba shi shawarar ya sauya sheƙa suka bayar na ganin dacewar wannan mataki na sauya sheƙa?
To yanzu kai ma ka san cewa a yadda ake PDP ta ɗan samu damu matsaloli da yawa wanda ana nan ana kotu, ana wasu abubuwa, akwai damuwa kaman abin bai tsaya kuma ba. To idan jama'anka sun zo sun ce kai, abin da fa muke kai a dama tafiyanmu na daɗin kaman abin ya fara karkacewa karkacewa, yaya za mu yi? Ya kamata mu dawo wannan wuri inda kowa yake zuwa. To yadda aka yi abin kenan.
To amma wani zai mamaki kasancewar shi yana kammala wa'adinsa na biyu ne ba zai sake tsayawa takara ba, watakila ta gwamna kenan. Wani zai mamaki ya za a iya sauya sheƙa misali haka.
Shi yasa na gaya maka tun daga farko akan cewa shi fa mutum ne wanda yake jin abin da jama'arsa suka gaya mishi.
Amma wasu na ganin, musamman 'yan adawa suna ganin cewa matsin lamba ne daga jam'iyya mai mulki, wani lokaci watakila har da barazana.
Eh to a'a, ba wani barazana. Mutum ne wanda yake da abu wanda ya yi an zo an gani, dole ne za a neme shi ko ta ina, ko ba haka ba? So idan sun neme shi sanan jama'an shi sun amince akan cewa eh, mu yi haka din, ba zai ki maganan jama'ar shi ba, domin ya san cewa ga mafita ma jama'arsa. Ya gama nashi tenure zai tafi, amma saboda yana da heart for mutanen shi ya bi maganganunsu don ya farata musu da rayukansu.
Amma kamar watannin baya an yi hira da kai ka faɗa cewa gwamna Ahmadu Fintiri rikakken ɗan jam'iyyar PDP ne kuma ba zai taɓa fita ba. Ya aka yi aka samu wannan sauyi haka?
A lokacin da kake magana ai ana cikin ana PDP ɗin, ba maganan fita ba. Ko ba haka ba? Saboda ana gani kamar za a gyaro ta komi ya yi kyau, sai kuma an wayi gari abin ya kasa. To kaga dalili kenan.
Mr. Humwashi wato Wanosiku kenan, daraktan watsa labarai a fadar gwamnatin jihar Adamawa. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Adamawar Najeriya da Tillaberi a jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.